الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an. A yau Alhamis, yawmul khamis, 25 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 4 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihim assalam a Bethlehem, idan lissafinsu ya tabbata shekara 2024 daidai. Idan ba manta ba, muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suran da ake kiranta Suratu Tagabun, kuma suran da take ita ce ta ƙarshe a cikin surorin da ake kiransu al-musabbihatu. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga ayan da take bayanin abin da kafirai suka raya ko suka yi imani da shi ko suka yadda da shi na cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Waɗansu daga cikinsu har ma musu suke yi, suna gwada cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana wannan mummunar aƙida tasu, kuma ya yi rantsuwa cewa lalle za a yi tashin alkiyama, kamar yadda ya rantse a waɗansu ayoyi na Alkur'ani, wanda tafsiri zai ambata mana su insha Allahu ta'ala. Saboda haka aya ta farko sai Ubangiji ta'ala ya ce za'amal ladina kafaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ta'ala ya ce za'amal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce sun raya, shine za'ama, mutum ya raya abu a cikin zuciyarsa. Malamai suka ce Allah ta'ala ya yi amfani da wannan lafazi ne domin saboda ya gwada cewa abin da kafiran suka raya ba gaskiya ba ne. Domin za a ce wane ya raya kaza, ina kyautar zaton Hausan zamani ma haka ake fada. Ba mamaki kuma wani sabon Bahaushe ba zai fahimta ba. Mutum ya kudurta wani abu a zuciyarsa, amma ba haccen cikin zuciyarsa ba. Mutum ya yi hasashen wani abu a cikin zuciyarsa. Saboda haka in ka ce za'ama, kamar yadda suka ce za'amu ɗin nan, suka ce alama ce ta ƙarya. Akwai karin magana cikin harshen Larabci. Idan ka ce za'ama fulanin, sai su ce ƙarya ne tun kafin ka ƙarasa magana. Domin saboda za'ama alama ce ta rashin ingancin abu. To da wannan lafazi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata ya ce za'ama allazina kafaru. Saboda haka waɗansu lafuzza a cikin Alkur'ani suna gwada ƙarfin magana ko rashin ƙarfin magana. Amma sai wanda ya karanta Larabci Kuma yake da adabi wanda yake mai zurfi na larabci, abinda ake kira azzauqu salim, shine zai iya fahimtar haka. Tunda an yi amfani da kalman za'ama, bi ma'ana za'ama kaman zannu, wato sun yi zato kenan, ko kuma shakku, sun faɗi magana kuma sun yi shakka, ko takayyalu, sun yi kawalwalinsa, bi ma'ana sun raya a ido suna ganinsa, alhali kuma a hakikance babu shi. Shine za'ama allazina kafaru allan yub'asu. Jawabin shine allan yub'asu. Idan ka tattara su gaba ɗaya, an da lan, an da lan da ainihin fi'ilinsa, shine allan yub'asu, cewa ba za a yi tashin kiyama ba. Bi ma'ana za'ama allazina kafaru, waɗanda suka kafirce sun yi raya, sun raya ko sun yi tsammani ko kuma sun yi imani irin nasu da baya da tushe, cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, bi ma'ana babu tashin alkiyama. Kafirai abin da suka ɗauka kenan. Yasa Allah ta'ala ya kawo wannan magana a cikin wannan jumla. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu. Za'ama shine fi'il madi, fi'il madi mabniyun alal fathi. Allazina kafaru, allazina ismul mawsul, daman duk inda ya zo yana gwada jam'i ne na mazaje zalla. Kafaru kuma wato ainihin fi'ili ne na madi, amma fa'ilinsa wawul jama'a, wanda yake wawul jama'a idan ya zo yana gwada jama'a ne wanda yake fassara allazi. Za'ama allazina kafaru bi ma'ana waɗanda suka kafirce sun raya. An ɗin nan dama yakan zo wajen ƙarfafa magana ne. Lan shi kuma yakan yi aiki ne ma wato fi'ilin da yake zuwa a gabansa wanda ya kasance mudari, kuma ya samu ya yi aiki a cikin wannan mudari ɗin domin yana ɗaya daga cikin al'afalul khamsa. Za'ama allazina kafaru allan yub'asu, asali allan yub'asuna cewa ba za a tayar da su ba, amma saboda zuwan lan shi yasa sai aka ce yub'asu, bi ma'ana aka tsaya aka shanye nunun ɗin. Sannan allan yub'asu, wannan wawul jama'a yana da alif. Idan ka zo rubutawa a cikin alkhat au ar-rasm al-usmani za ka samu akwai alif. To tunda akwai alif ko wawul jama'a ne, yub'asu ɗin nan fi'ili ne mabniyun alal majhul. Saboda haka in ka hada jumlan gaba ɗaya, za'ama allazina kafaru allan yub'asu, bangarori guda biyu shine zai baka jumla cikakkiya. Bi ma'ana za'ama allazina kafaru allan yub'asu, kafirai sun raya cewa ba za a yi takin alkiyama ba. Ina fata an dan gane. Ko da ba gane gaba ɗaya ba. Wannan yana gwada uslubi da balaga na Alkur'ani. Shi yasa wani lokaci ake yin bayani ko da kuwa mafiya yawan mutane ba za su gane ba, za ka ambata don ka gwada musu cewa Ƙur'anin nan gagara ba ne. Tunda kitabullahi ta'ala littafin Allah ne maɗaukaki, al'arabi wanda Allah ya saukar da larabci, sannan al-mu'jiz wanda yake gagara ba ɗau. Idan baka karanta Alkur'ani ba, ko zubin larabci in za ka zauna ka yi zai baka wahala. Amma in ka karanta Alkur'ani, in ka yi zubin larabci, wani wanda yake laga-laga akwai inda ba zai taɓa fahimta ba, saboda kai Kur'ani ya maka tasiri ko hadisan manzon Allah sun maka tasiri. Shi yasa wani lokacin aka samu tukururu ya mai da hankali wajen larabci, ya lakanci larabci, to in ya rubuta larabawa ma baya-baya suke yi suna jin tsoronsa. Shi yasa za ga littafan jigajigai daga cikin tukururai waɗanda suke ake kiransu al'ajim, su ne baƙaƙe wuluk waɗanda ba larabawa ba, amma sun koyi larabcin sun kuma fahimci larabcin. To idan suka yi rubutu, rubuce-rubucensu, hatta larabawa ma tsoron rubuce-rubucensu suke yi. Domin saboda me? Saboda sun mai da hankali, sun fahimci abin yadda ya kamata. Kuma babban ainihin balaga da babban abin da yake gwada cewa lalle Alkur'ani maganan Allah ne shine yadda zuben Alkur'ani ya kasance. Wani lokaci za a gan shi da tiba, wani lokaci zai zo da jina, wani lokaci zai zo da ainihin saja'i, wani lokaci zai zo da takbihi, wani lokaci zai zo da majazi. Haka dai gashin nan, wani lokaci zai zo da kinaya. Ba irin usulubin da Alkur'ani bai ambata ba. Saboda haka Laraba suna gadara da waƙoƙinsu na jahiliya. Shi yasa ma aka samu ashabul mu'allaqat, waɗansu mutane bakwai waɗanda suka ƙware wajen harshen larabci, suka zayyana waƙoƙi, Waɗanda yake waƙoƙin nan sun yi fice a ainihin zamanin jahiliya da kuma farko-farkon musulunci, saboda sha'awan da waɗannan waƙoƙi suka ba da Larabawa waɗanda aka yi cikin harshen Larabci, sai da aka wayi gari waƙoƙin ana rubuta su da ruwan zinare kuma ana rataya su a jikin ɗakin Ka'aba domin su gwada ainihin ƙwarewansu da kuma bajintansu a cikin waɗannan yarurruka nasu ko usulubai na yarurruka nasu. To da Qur'ani ya zo sai ya handame su gaba ɗaya. Da Qur'ani ya zo sai ya haɗe su gaba ɗaya, ba ashabul mu'allaqat ba, ai hadda ashabul ta'liqat gaba ɗaya. Da Qur'ani ya zo duk sai ya mamaye su. Saboda haka in kana son ka iya larabci, ka fahimci larabci yadda ya kamata, to ka fara zuba tubalinka a cikin Alkur'ani. Idan ka samu Kur'ani sai ka je hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan kuma sai bayanan da manya-manyan malamai waɗanda Allah ya ba su ilimin Kur'ani da hadisai suka yi, musamman ma malaman ahlus sunna. Domin idan ka faɗa cikin bayanan malaman da ba na ahlus sunna ba, to za ka wayi gari ɗan rudu. Ga Kur'ani amma kai ruɗaɗɗe ne, ga hadisi amma baka fahimce shi yadda ya kamata ba, kai damamme ne. Sannan ga bayanai amma ba na malaman sunna ba, saboda haka sai ka wayi gari kiɗimamme ne. To kaga in an haɗa ruɗaɗɗe da damamme da kiɗimamme ya zamo me? A'a, sai ku bani amsa. Allah ya zo wake. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce za'amal ladina kafaru Allah yub'asu, lalle waɗanda suka kafirta sun yi tsammani ko sun raya cewa ba za a yi takin alkiyama ba. To kul, ka ba su amsa ka ce bala, ba haka ba ne, za a yi takin alkiyama. Wa rabbi, kuma ina rantsuwa da Ubangiji na. Kun ga an kawo rantsuwa a nan shimfiɗa ta farko, ga rantsuwa bayan bala. Don ko magana mutum yake yi kace bala, kalla, la, na'am, ai kaga amsoshi ne waɗanda yake masu ƙarfi. Bala ba haka ba ne, la a'a, na'am eh, kalla kai, ko ba zai sabu ba, bal kai, eh, misali kenan. Kaga waɗannan kalmomi su ma suna da tasirinsu. Ubangiji ta'ala ya ce kul, ka faɗa musu, bala wa rabbi latubasunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allah yasir. Bala, raya wanda kai ba haka bane, za a yi takin alkiyama. Wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangijina, latub'asunna, lalle wallahi, lalle ya lalla za a tayar da ku gaba ɗaya. Summa, sa'annan, latunabba'unna bima amiltum, lalle ya lalla za a ba ku labari da dukkan abin da kuka aikata, sawa'un a bayyane ko a ɓoye, ko ɗan ƙarami ne ko babba. Sannan kuma takin alkiyama mai sauƙi ne akan Allah subhanahu wa ta'ala. To malamai suka ce aya ce wanda yake bata da tsawo, amma kuma ta haɗa kalmomi masu tsauri. Kun ga bala, kun ga wa rabbi, kun ga lamul qasam la tub'a, sannan sunna, kun ga nunu tawkid, ga summa wanda yake lil aqafi ne ma tarahi. In aka tayar da mutane ran takin alkiyama sai sun sha wahala. Shine summa latunabba'unna bima amiltum. Ba wai daga tayar da mutum ne za a baki labari ba. Idan mutum ya tashi da kabarinsa, wani ma zai doshi inda ba kiyaman ba, inda za a yi takin alkiyaman ba ne, ba inda za a yi hisabi ba, zai ainihin doshi wani waje. To in ya yi sa'a, mala'ikun da suke jiran takinsa daga kabari a gigice, mala'iku ne na rahama, to za su yi masa jagoranci cikin sauƙi. Ga inda za a yi hisabi, ya kama hanya ya tafi wani waje, za su ce a'a, lale lale, ga inda za ka yi.
Amma in shashasha ne wanda yake mutumin banza, to yana tashi idan ya yi wani waje za su hankalo shi, su ce wawa ɗan gidan wuta, su hankala ki su ce ga inda za ka yi. Yasa Allah ta'ala ya ce fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Ire-iren waɗannan kalmomi suna gwada ranar takin alkiyama dole gida biyu za a kasu. Allah ya sanya mu a cikin kaso masu daraja. Shi yasa aka ce ka faɗa musu la tub'asunna, lalle za a tayar da ku. La tub'asunna, lalle za a tayar da ku. Lamun ɗin nan na ƙasam na rantsuwa ne. Shi yasa duk wanda yake shakka ma dangane da takin alkiyama, ko don saboda lamun ɗin nan da Allah ya faɗa, to ya bar shakka. Sannan ga nunu tauki, asali la tub'asanna, amma saboda akwai wawul jama'a shi yasa aka ce la tub'asunna. An share wawul jama'a, tunda an share wawul jama'a lamiri ne na ainihin allazina kafaru wanda aka ambata a can baya, za'ama allazina kafaru allan yub'asu. Kun ga ga wawul jama'a cikin kafaru, ga wawul jama'a cikin allan yub'asu. To sai ya kasance cikin latub'asunna, sannan akwai wawul jama'a latub'asuna asali kenan, amma kuma akwai nunu tauke, saboda haka nunun ɗin guda uku ne. Latub'asun, ina masu tajwidi malaman Qur'ani, idan na zo na ce latub'asun, nunun guda nawa ne? Ai babu kira'a haka, amma dai nunun guda nawa ne? Ko kuma latub'asunanna, ai kaga wannan ya fi fitowa fili. To amma saboda nunu tauke ga wawul jama'a idan suka haɗu dole ɗaya ba zai yi aiki ba, sai aka cire nun na farko wanda yake mai sauƙi, ga nun mai nauyi sai aka haɗa shi ya haɗu da wawul jama'a, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda a samu sakin harafi wanda yake sakin ga nunu tauke ba zai furtu ba. Saboda haka a larabci ba zai yi ka faɗi wannan ba, ko kuma ka ce ka shanye su, a'a. Shi yasa sai aka share wawul jama'a. Da aka share wawul jama'a to ya kamata latub a sanna, saboda nunu taukid yakan zo da wasalinsa fataha kafin a ambace shi, to a nan ba zai yiwu ba saboda an shashare abubuwa da yawa, ga nun na jama'a ga wawu na jama'a, saboda haka sai aka bar damma, shine latub a sunna, kuma shine the same latunabba'unna. Allah ya sa an gani. Latub'asunna, lalle za a tayar da ku, summa sa'annan latunabba'unna, za a ba ku labari bima amiltum, da abin da ka aikata gaba ɗaya. Yasa alkiyama lokacin da mutum ya tashi da kabari mun riga mun ambata, ba a lokacin ne za a baka labari ba. Ko da yake mai tarawihi ya karanta mana, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitaba kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa kowane mutum zai tashi da littafinsa a manne da shi, amma ba immediately ana tashi za a ce ka karanta ba, sai daga baya bayan an yi gumurzu. Kun san ana taki ranar takin alkiyama, ba wai daga taki za a yi hisabi ba, a'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ma sai ya ƙyale mutane ya kanya su gaba ɗaya, daga kan manzanni da annabawa da sauran yakubayi, kowa ma barinsa za a yi a filin alkiyama. Ga mutane ga aljanu nan, sannan ga mala'iku duk ana zube, ba wanda ya sai je wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Allah mun gaji da jira baka isa ba. A to ai a nan duniya ne in an ga an raina mutum ake masa ganganci. In an raina liman sai a yi ta guna guni. Ai a lahira ba zai yi ba ai, ko a nan duniya ne ma.
Yanzu idan gwamna ya ce zai zo nan wajen tafsiri ƙarfe 10, in ƙarfe 10 yi muna ta jiransa bai zo ba, sai dai mu ta tsitsin laido. Ya ce fa yana nan yana hanya yana zuwa, sai mun kai 11. Sai dai bambanci taron addini wani lokaci akwai bambanci. Zan za mu iya ce ƙarfe 10 zai zo, ƙarfe 10 bai zo ba mu ce gwamna ya saba alkawari, mun kuma tsayar da mutane. Sannan akwai waɗanda za su je su kwanta saboda tahajjud, akwai waɗanda tun magariba tun yamma suna masallacin nan. Yawwa, shi ma mai tafsiri tun magariba yana ta maganganu, shi ma yana jin bacci kaza kaza. Saboda haka mai girma gwamna mun gode, Allah ya saka da alheri. Shikenan sai mu ce mun gode da wannan ziyara, duk da kasancewa bai samu daman zuwa ba. To jama'a mu yi addu'a mu tashi, kuma za a yi haka kuma ba abin da zai faru. Amma banda taron siyasa, banda taro na gwamnati, shine bambanci kawai. Shi kuma dama yana zuwa koya makara ma zai ce jama'a da Allah ku yi haƙuri saboda na makara, taro ne na ainihin addini. To addini yana da wannan rigadin din, bi ma'ana yana da girmamawa. Amma kaga yan taron gwamnati ne, wani head of service ya yi sai ya je ce ma gwamna kus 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 lokaci ya yi, ko ya buga masa waya ya ce fa jama'a sun gaji da zama. A'a, ai bai isa ba. Amma dai za a iya samun na kusa da shi a ce faranka shi daɗe fa lokaci na kurewa, ya faɗa masa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ranar takin alkiyama kowa ma tsoro yake ji, hatta mala'iku tsoro suke ji. To idan mala'iku suna jin tsoro, kana ganin a cikin mutane waye zai je, ko a cikin aljanu waye zai je? Yasa za a samu mutanen da za su dunkulo bayan an gama shan wahala, tunani zai zo musu su ce ya kamata a je a samu annabi Adam, a je a same shi, ka je wajen Allah ka roƙan mana shi ya yi mana hisabi, a huta da tsayuwa a filin alkiyama. Ya ce bai isa ba, saboda me yayi kurakurai wa Allah, ba mamaki Allah ya tuhume shi a yau. Amma zan gwada muku wanda in kun je wajensa, wala Allah zai je wajen Allah, zai je al'arshin Ubangiji ya roƙa muku sassauci a wajen Allah. Shine annabi Nuhu alaihi salam, wato manzon Allah na farko wanda ya zo ya shekara 1000 yana wa'azi wa mutanensa. A dalilin addu'ansa aka yi ruwan tufana wanda yake ba wani annabi da ya taba addu'a irin wannan. Ku je ku same shi. Ana zuwa aka samu annabi Nuhu, zai ce shi ma ba zai iya ba, domin saboda me? Zai ce yau din na ranar rigima ce, rana ce abin tsoro, Ubangiji ya yi hushi wanda yake ba wanda ya isa ya kawar da wannan hushi ɗin. Don haka ina jin tsoron ije gaban Allah, saboda ni ma akwai waɗansu kurakurai na ko akwai kuskure na, ba mamaki Allah ta'ala ya ambata. Tun da dama ana zaune haka kawai saboda mutane sun ƙi yin imani da na ainihin duguzuma, sai na yi addu'a na ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibada wala yalidu illa fajiran kafara. Saboda haka ba zan iya zuwa gaban Allah roƙi sassauci ba, amma zan iya gwada muku annabin da idan kun je kun same shi za a iya samun sassauci. Sai ya ce ku je wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma Annabi Ibrahim kowa ya riga ya sani, wa takaza Allahu Ibrahim kalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin majidaɗi, annabin Allah, manzon Allah, kakan annabawa, majidaɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya ce shi kaɗansa, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Manzon Allah ma aka ce an yi wahayi zuwa gare shi, an ittabi millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Amma in aka je aka samu Annabi Ibrahim zai ce wai ai ban isa ba, ni ma akwai waɗansu kurakurai na wanda ina tsoron idan na je gaban Allah, saboda hushin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi, wato ba zai saurara ba, zai tuna mini waɗannan kurakuran da na yi, to ban sanya za a ƙare ba, ba zan iya tafiya wajen Allah ba. Don haka zan gwada muku wanda idan kun je wajensa mai yiwa za a samu sassauci, shine Annabi Musa alaihi salam. Za a je wajen Annabi Musa, shi ma ya yi magana irin na magabatansa, ya gwada Annabi Isa alaihi salam. A je wajen Annabi Isa, shi ma ya yi magana kwatankwacin na magabatansa, ya ce ba zai iya zuwa ba. A je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana zuwa wajen manzon Allah zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni na fi cancanta ije wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka manzon Allah shi kaɗansa zai kama hanya Ya je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, kowa yana gani, da mutane da aljanu da ainihin mala'iku. Idan ya je gaban Allah zai faɗi ya yi sujada. Bayan ya yi sujada, manzo Allah ya ce da kansa zai yaba ma Allah, ya faɗi kalmomin da bai taɓa faɗansu a nan duniya ba. Allah ne zai sanya masa su ilhama. Bayan ya faɗa ma Allah, sai Allah ta'ala ya ce, ya kai Muhammad, ka ɗaga kanka, ka faɗi magana za a saurara, ka roƙi duk abin da za ka roƙa Allah zai baka. Sai manzo Allah ce, ummati, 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 al'ummata. Saboda haka annabi zai fara da al'ummarsa. To daga nan sai ya ce, to al'ummanka an baka dama da abu kaza da kaza da kaza. Sannan kuma sauran mutane, ya Allah, ina son a zo a yi musu ainihin hisabi. Saboda haka manzon Allah wannan roƙon da ya yi shine zai sa a zo a yi hisabi, wato bayan mutane sun tagayyara, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Lalle cikin dare ka tashi ka yi sallolin nafilfili, sawa'un cikin watan Ramalana ne ko wajen watan Ramalana ne, ka tashi ka yi tahajjud, ka nemi kusanci zuwa ga Allah. Lalle tabban Allah zai ɗaukake ka a matsayi wanda kowa sai ya gode maka, kowa sai ya yi farin ciki, kowa sai ya ji daɗi. Shine wannan matsayi. Dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayanin cewa idan kun ji mai kiran sallah yana yin kiran sallah, faqulu misla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake fale har zuwa lokacin da zai kammala gaba ɗaya. Bayan ya kammala, manzo Allah ya ce, summa saluli alwasila, sannan ku roƙan mini Allah alwasila. Idan ku roƙa mini Allah alwasila, fa innaha manzilatun fil janna, wani matsayi ne a gidan aljanna wanda Allah zai ba da wani daga cikin bawansa. Wa arju an akuna ana huwa, faman sa'ala li alwasila hallat lahu shafa'ati. Kuma duk wanda ya roƙa mun wasila, to lalle ceto na ya tabbata. Shi yasa idan aka gama kiran sallah ake son kai wannan addu'a. Daga ciki akwai wannan matsayi da kuma wancan matsayi. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'ata. Idan kai wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, to ana kyautata zaton zaka kasance cikin waɗanda manzon Allah zai musu ceto ranar tashin alkiyama. Summa latunabba'unna, to idan an zo an yi hisabi kuma, to nan ne za a ba ku labari bima amiltum, da abin da ka aikata. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, kama akbarat bi zalika al-ayatul kathira, kamar yadda ayoyi da yawa suka ba da bayani. To a nan tunda muna fassaran za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu, qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika ala Allah yasir. To ka duba jinkirin da za a samu tsakanin tashin mutane daga kabarurukansu da tattara su a filin alkiyama da kuma lokacin da za a yi musu hisabi, na wuta ya je wuta, na aljanna ya je aljanna. Kana ganin awa nawa za a yi? Alhali wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Wuni ɗaya a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga cikin abin da kuke lissafawa. Shekaru 1000. Saboda haka shekaru 1000 watannin suna da yawa. Tunda yanzu a nan duniya ba mai shekara 1000 inda ba aljani ba. Aljani ne za a iya samu mai shekara 1000, ba mamaki. Amma a cikin mutane a samu mai shekara 1000, ban yi tsammanin ko a cikin gwaigwai akwai mai shekara 1000 ba, saboda 1000 yana da yawa. Amma mu kan mutane dama annabi ya riga ya fala tsakanin nawa ne? Tsakanin 60 ne da 70. Tsakanin 60 da 70. Kun mafiya yawa waɗanda za ka same su yanzu a nan duniya daman tsakanin nan ne 60 da 70, 'yan 80 da 90 ma ba su da yawa. Ko mu da muke tattare a masallacin nan, daga nawa zuwa nawa ne muke tare? Waɗannan su suka fi yawa a duniya. Duk inda ka je haka za ka samu. Amma ka samu masu shekaru 90 da yawa birjik, balle masu 100 birjik, yana da wahala. To ka gani wunin takin alkiyama, wa inna ko da yake wuni ne ma na lahira gaba ɗaya, Alfi sanatin mimma ta'udun. Amma a ɗaya ayin ya ce fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, 50,000 sana, shekara 50,000. Ya sa malamai suka ce 50,000 ɗin nan irin na Allah ne ko irin namu? To ko irin namu ne, shekara 50,000 fa aka ce, ba fa mai 1,000 ba. 1,000 ɗayan nan ka haɗa su su zamo 50,000, shine tsawon filin ranar takin alkiyama, tsawon lokacin ranar takin alkiyama. To la sunna, lalle ka faɗa musu za a tayar da su. Summa, sa'an nan littaraki, akwai jinkiri, ba san lokacin da za a zo a ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata ba. Amma da ka faɗa musu, kul, ka faɗa musu, wa rabbi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka ce musu ina rantsuwa da Ubangiji na. Don ba a nan ba wai Allah ne yake rantsuwa ba. Idan Allah ta'ala zai yi rantsuwa, sai dai ya rantse da manzon Allah, tunda ya ce wakilihi ko Taha ko Yasin, kamar yadda waɗansu ke fassarawa cewa sunayen annabi ne Allah ya rantse. Shi yasa za ka je a Hausa ana ce Yasin, duk da kasancewa ni ba na goyon baya irin wannan Hausa a fada Yasin wai wallahi. To ko da yake akan ka ce wallahi ka yi ƙarya, gara ka ce Yasin. Wani waje ma in ka zo akan ka ce wallahi, gara ka ce Tahe. Eh, shi kenan. Domin saboda in ka kira suna, tun da wannan akwai ainihin saɓani, ba rantsuwa ne kai tsaye ba, ba rantsuwa ne kai tsaye ba. Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah da kansa ya rantse, wa rabbi, ka ce da Ubangiji na, na rantse da Ubangiji na, la tubasunna, wallahi za a tayar da ku ranar takin alkiyama. Daga ba'asa, kalman ba'asa kaman abu ne aka rufe shi a cikin ƙasa ko aka turbuɗe shi da wani abu, ka zo ka baje ka tono shi, ba wai cikin ruwan sanyi ba, a'a. Idan da tsagawa ne kawai za a yi, mutane su fito daga kabarurukansu da sauƙi. Amma latub a sunna daga ba'asa ne, ba'asa yab'asu. Idan aka ce ba'asa yab'asu, kaga wannan ba'asa ba ainun sa, yadda waɗannan haruffa suka zo guda uku suna gwada abin kaman a wargaje abin yake. Saboda haka fitowa daga cikin kabari ma ba sauƙi yake da shi ba, tunda wani za a mayar masa da ransa, kafin ya miƙe ƙasa ta danne shi, waɗansu gawawwakin sun danne shi, sai ya ce do Allah ku taki, zan taki don na gaji da kwanciya. A riga an tura masa ransa, an tura masa ransa. To bayan an gama wannan, an tattara mutane waje guda, Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku sun yi yekuwa: ya masharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Karfa kamanta za a yi wannan. Sannan kuma ga limanil mulkul yau, akwai lillahi alwahidil qahhar. Kuma mutane za su tashi yadda ka san wato iyayensu suka haife su, kamar yadda iyayensu suka haife su. Ai haka manzon Allah ya fala: hufatan uratan gurula kama badana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Har Nana Aisha take cewa ya za a tashi tsirara da maza da mata da iyaye da 'ya'ya da surukai da su wane ne da manyan mutane da ƙanana, a tashi haka? Ya ce ke Nana Aisha, ya ce ke Aisha, ai al'amarin takin kiyama ya wuce wani ya tsaya yana duban ma wa menene na kusa da shi yake ciki, kowa yana ta kansa. Kuma ka duba ka gani, ko ranar damuwa ce, idan mutane suna tunkushe waje guda sai bom ya fashe, sai bom ya fashe, wanda kowa ya gane bom ne ya fashe, ya za su fashe, ya za su watse? Kowa yana cikin damuwa. Saboda haka ranar takin alkiyama shi ma wato ranar tayarwa ne a cikin kabarurruka gaba ɗaya, kamar yadda ƙananan surori suka ambata. Saboda haka sun malatu nabba'unna bima amiltu, sa'annan za a ba ku labari da abin da ka aikata ranar takin alkiyama. Sannan kuma wa zalika ala Allah yasir.
Wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ta'ala, Allah yana ba mu labari anil kuffari wal mushrikina, dangane da kafirai da mushrikai, wal mulhidina, da masu ainihin ƙetare iyaka, annahum yaqumuna annahum la yub'athuna yawm al-qiyama, suna rayawa cewa ba za a tayar da su ba ranar takin alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bala, yadda kuke rayawa ba haka ba ne, al'amarin ba haka yake ba. Wa rabbi, ina rantsuwa da ubangijina, kuma shi ya cancanta a yi rantsuwa da shi, la tub'asunna, lalle ranar takin alkiyama za a tayar da ku a wargaje daga cikin kabarurukanku. Thumma latunabba'unna bima amiltum, sa'an nan za a ba ku labari da dukkan abin da ka aikata a nan duniya. Ay la tukhbirunna bi jami'i a'malikum, za a ba ku labarin dukkan ayyukanku, jaliliha wa haqiriha, manya manya da kanana, saghiriha wa kabiriha, wanda aka bayyana da wanda aka ɓoye. Wa zalika ala Allah yasir, wannan mai sauƙi ne ga Allah. Ai ba su kum ta yadda ku ranar takin alkiyama, komi yawan ku da tattara ku waje guda, wa mujazatukum, da saka muku dangane da ayyukanku waɗanda suke munana ko waɗanda suke kyawawa, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Wa hadhihi hiya al-ayatu thalitha, wannan ita ce aya ta uku, allati amara Allahu rasula, wanda Allah ya umarni wa manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an yuqsima bi rabbihi azza wa jal, ya rantse da ubangijinsa mai girma da buwaya, ala wuqu'il ma'ad, bisa ainihin tabbatuwan tashin alkiyama, wa wujudihi, da samuwan tashin alkiyama, kuma ba mai kubucewa, ba wanda ya isa ya zulle, komi wayonsa komi matsayinsa. Fal'ula, aya ta farko, fi surati Yunus, tana cikin surati Yunus, ayan da Allah ta'ala yake cewa wa yastanbi'unaka ahaqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqqun wa ma antum bimujizin. Wa yastanbi'unaka, suna ainihin neman labari a wajenka, suna tambayanka, a haqqun hu, wai shin takin alkiyama gaskiya ne kuwa? Kul, ka faɗa musu, eh, ka ce musu eh. Kun ga Hausawa daga nan suka yi sata. E wa rabbi, eh da ake rubutawa. Saboda haka eh da Hausa wani yakan rubuta eh, wani yakan rubuta ey. Idan ka rubuta ey da Larabci haka yake e, tun daga ayan Qur'ani ta ce e, kuma e ɗin kalmar Larabci ne. Saboda haka Hausawa dai sun ci gaba. Domin idan ana neman second ga Larabci na biyu, to ina jin Hausa za a ɗauko. Kamar sun fi kusa, saboda suna da kalmomin Larabci da yawa. Yasa akwai wani Farfesa a Jami'ar Bayero wanda ya bincikensa, amma ya rasu. Wani littafi nasa mai girma haka, Farfesa ina jin Ibrahim Yahaya ko Yahaya Ibrahim ne haka, something like that. Mu lokacin da muka je mun samu kafin mu je ya rasu. Ya kawo kalmomi masu yawa waɗanda suka yi kama da Hausa. Ko da yake Dr. Ali Abubakar rahimahullah, kwamishina na farko na education a jihar Bauchi, lokacin da yawa daga cikinmu ba haife su ba, ya yi kwamishinan education. Yana jin Turanci, yana jin Larabci, yana jin Hausa, yana jin Filatanci. An ce da waɗansu yarurruka ma har Faransanci da sauransu. Da ba an yi manyan mutane. Yana da littafi a Saqafa al-Arabiyya fi Najeriya, da Larabci ya rubuta. A ciki ya kawo kalmomi na ainihin Larabci, ya kawo su da ajami, shi yasa Larabawa suke karantawa. Wanda in suka karanta na Larabcin sun san na Larabci, suna karanta na ajami sai su ce exactly. Yanzu ba Larabe in ka je ka rubuta masa Hausa da ajami sai ya ɗauka Larabci ne, sai yana karantawa kuma sai ya ji wani bambara gwai hakan nan. Amma shi kuma Bahaushe yana gani shi ya san cewa ajami ne, idan an karanta masa zai ji yaransa, in kuma bai sani ba yana gani zai ce la haula wala quwwata ga Qur'ani. Daga nan kuma rubutun ajami ne. Kul, ka faɗa musu, i wa rabbi, ka ce musu e, ina rantsuwa da ubangijina, innahu la haqqun, lalle takin alkiyama wallahi gaskiya ne, Wa ma antum bi mu'jizin, ko ɗin nan ba ku kasance masu kuɓuta ga barin Allah ba, masu gagaran Allah ko masu tserewa ba zai taɓa yiwuwa ba. To a nan ma ku duba ku gani, kun ga kul ɗin nan da aka ce ka ce, kun ga iyi tabbatarwa ne, wa rabbi rantsuwa ne da Allah, innahu, inna kalma ce ta ƙarfafa zance, littaukidi, la haqqun, lamul qasam, wallahi gaskiya ne. Saboda haka takin alkiyama ba abin wasa ba ne. Wa ma antum bi mu'jizin. Wa thaniya, aya ta biyu fi surati Saba, ayan tana cikin suratu Saba, ayan da Allah ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a. Kafirai suka ce alkiyama ba za ta zo ba, idan an mutu an mutu kawai, za a shiga wata rayuwa ce kawai ba a san ƙarshen ta ba. Abinda kafiran suke faɗi kenan, ba za a yi takin alkiyama ba. Amma kun ga guntun tunaninsu ne ya gwada musu haka. In dai har mutum ya zo duniya ya gagara tsayawa ya yi doguwar rayuwa, ya gagara kuɓuta wa mutuwa, to me yasa bai yadda da labaran da ake baki na abubuwan da za su faru bayan mutuwa ba? Don ya kamata a ce idan mutum ya zo duniya ya bunƙasa, mutuwan nan ya kamata ya kauce mata, ya kamata ya fi ƙarfin mutuwa, bai kamata ya mutu ba. Kuma da masu kuɗi suna da hali, da masu mulki suna da hali, da ƙarfafan nan da suna da hali, wallahi abin da za su fara murkushewa mutuwa. To amma idan mutum ya gagara murkushe mutuwa, ya gagara fille mutuwa, ya gagara girbe mutuwa, ko ya gagara murkushe mutuwa, ya gagara tsere ma mutuwa, me yasa ba zai yi imani da ranar takin alkiyama ba? Saboda in ya riga ya mutu, wannan ya gwada akwai abin da ya fi ƙarfinsa kenan. Idan kuwa akwai abin da ya fi ƙarfinka, to fa in ka mutu sai yadda aka yi da kai. Tunda daga gawa ma za ka iya ganewa. Duk mutumin da ya faɗi ya mutu, wallahi sai an masa komai. In ba a masa komai ba aka bar shi haka, sai dai tsutsotsi su cinye shi. Kuma lokacin da ya kumbura ya zamo yana wari, zai zo yana ƙarni abin kyama, sai kowa ya bar wajen. Don idan aka bar shi ya fashe, ko shaƙan wannan iskansa wani ya shaƙa, to in bai sa'a ba zai kamu da ainihin rashin lafiyar mutuwa. Yasa aka ce mumine, aka ce musulmi yana da kima. Idan musulmi ya mutu, duk yadda za a yi sai an bizine shi. Idan suna da yawa, an ba ku dama ku bizine su da yawa a cikin kabari guda, sai dai wanda yake kan gaba yake fuskantar alƙibla shine aqra'uhum likitabillah, wanda ya fi su karatun littafin Allah. Ko wajen sallah masu ake sawa a gaba, domin gara a sa su a gaba, yan baya baya su biyo baya, saboda idan rikici ya zo su na gaban su za su fara tarewa, saboda wani yana cin albarkacin wani. Albarkacin wata mata baƙaƙirin wanda take sharan masallacin Annabi, mace ce baƙaƙirin, ba su ɗauke ta da kima ba, tana sharan masallacin Annabi, ta bar duniya a cikin dare. Sahabbai suka ce ba za a takura ma annabi sai ya fito ya mata sallah ba. Suka mata sallah suka bitsine ta. Annabi ya kwana biyu bai ganta ba, yake tambaya, sai aka ce ai ga abin da ya faru. Ya ce ku zo mu je ku gwada mun kabarinta. Aka je aka gwada masa kabarin, manzon Allah ya tsaya a kabarin, ya yi mata sallah ko ya yi mata addu'a. Bayan ya yi mata sallah ya yi mata addu'a, sai ya ce ya ku sahabbai, lalle waɗansu kabaruruka suna cikin wahala ko suna cikin balbal da wuta, amma Allah zai musu sassauci a dalilin addu'ata. Sai albarkacin wannan mata ce da annabi ya je ya tsaya akan kabarinta. Masabar Malikiyya suna ce bayan an yi sallah ba za a sake yin sallah ba. Waɗansu masabobi suna cewa ana iya yin sallah tunda lafazin hadisi ya ce an yi sallah, amma da yawa suna karfafawa manzon Allah ya yi addu'a. Shi yasa idan mutum ya je makabarta ya yi addu'a, to ana kyautata zaton idan Allah ya karɓi addu'an zai sassauta wa bayin Allah da yawa. Dalilin da yasa ake son bid'a a makabarta kenan. Amma in ka isa shikenan a ware ka kai kadai, shikenan sai a barka kai kadai, kai ma oga ne a wajen Allah.
Tunda mutumin da zai je makabarta ya ziyarci mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko wani daga cikin ‘yan uwansa, idan ya je addu'a zai tsaya Allahumma ighfir lahu warhamhu, a'a, Allahumma ighfir lahum warhamhum, ko ma da farko assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allahu bikum lalahiquna. Misali assalamu alaikum, kaga kai musu sallama da amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya, kai musu addu'a. Kaga wannan addu'a ta shafe su dukan su gaba ɗaya. Saboda haka aya ta biyu a gurguje, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bari yanke bayani. Na'am, wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce la ta'tina sa'a, alkiyama ba za ta zo mana ba kwata kwata, ba za a yi takin alkiyama ba. Sai Allah ta'ala ya ce qul, ka faɗa musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bala wa rabbi latatiyannakum. Bala, yadda kuke tsammani kuke faɗi ba haka ba ne. Wa rabbi, ina rantsuwa da ubangijina, latatiyannakum, lalle alkiyama za ta zo muku auke, sa'annan kuma za a ba ku labari, za a muku binciken dukkan abin da kuke aikatawa. Wa salisa, aya ta uku a gurguje, hiya hazihi, ita ce wannan aya da makaranta ta, za'ama allazina kafaru allan yub'athu, lalle waɗanda suka kafirta sun raya cewa ba za a tayar da su ba ranar tashin alkiyama, babu maganan alkiyama kwata-kwata. Kul, ka faɗa musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bala, yadda kuke tsammani ba haka bane. Wa rabbi, ina rantsuwa da ubangijina, la sunna, lalle za a tayar da ku ranar tashin alkiyama, thumma latunabba'unna, sa'annan kuma lalle wallahi za a ba ku labari bima amiltum, da dukkan abin da kuka aikata, wa zalika ala Allah yasir, lalle wannan abu ne mai sauƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To tunda ya tabbata za a yi tashin kiyama, sai Allah ce mai
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ya ce fa'aminu, don haka ya ku masu hankali, fa'aminu, ku yi imani billahi da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa, wa nurin ladhi anzalna, da kuma haske wanda muka saukar. Waɗannan abubuwa guda uku. Wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah masani ne, ƙwararre ne dangane da abin da kuke aikatawa. Imani da Allah, imani da manzon Allah, sai kuma imani da hasken da aka saukar. Me kenan? Shine alqur'ani. Da dama daga cikin malaman tafsiri abin da suka fassara kenan, babu maganar tawili. Amma dai bari mu dan taɓo waɗansu mutanenmu masu fassarar tawili. Ka ce fa'aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzonsa, wa nurin ladhi anzalna, da gausin da muka saukar. Gausu ya ci gaba kenan. Amma duk tafsiran magabata idan ka je, wa nurin ladhi anzalna shine alqur'ani. Ai tun da aka ambaci Allah, aka ambaci manzon Allah shi kaɗansa, aka ce wa nurin ladhi anzalna, alqur'ani shine yake nufi, hasken kenan. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma da qur'ani yayi aiki. Kuma waɗannan abubuwa guda uku sun wakilci sauran guda uku. In ka yi imani da Allah, tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya, tauhidin al'asma wa sifa. Wannan mun sha bayani, muna yawan nanatawa ne cikin usulubi mai sauƙi, saboda mutane kar su ɗauka tauhidin nan yana da nauyi. Tauhidin nan yana da sauƙin fahimta, abin da ka sani ne kuma kake fahimta, sai dai in baka da hankali. Kuma ko wanda baya da hankali ne, akwai ta inda za a fito masa. Saboda wanda baya da hankali yana cin abinci ko baya ci? Akwai wanda ba su da hankali muna tare da su, amma wanda bai da hankali yana juji gaba ɗaya, to wannan shine completely ya fita daga cikin Ainihin fahimtar wani abu ba abin da zai iya fahimta. Duk wanda rashin hankalinsa ya kai a sashi a turu, to babu yadda za ka yi da shi. Amma akwai waɗansu marasa hankali, ko da kuɗi za ka musu bayani su gane. Wani da abinci kawai lafiyayye. Na ga wani ana yawo da shi kawai in aka ba shi girki sai ya ta surutu. Ko ba ka ba ne? Allah sarki. Akwai wani ma wanda kawai ne girki ne idan ya ji ko AC ne idan ya ji sai ka ji su tiriliyan, ku ji su biliyan, ku ji kaza kaza kaza. Allah ya gafarta ma Alai Rufa'i, Allah ya taimake shi. Sai ka ji yana lissafi, wato lissafin ko mai hankali ma wato ya wuce hankalinsa gaba ɗaya. Waɗansu kuma haka Allah ya ba su, bai wanda Allah ya ba su kenan. Saboda haka in aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, duk waɗannan rukunan tauhidin sun hadu. Kuma in ka yarda da Allah, za ka yarda da mala'ikun Allah. In ka yarda da Allah, za ka yarda da manzannin Allah, da annabawan Allah, da littafan Allah. Za ka yarda da ikon Allah. Ayin ba ka yarda da ikon Allah ba, ba ka yarda da Allah ba. Yanzu ba ikonsa ne ya yi ka ba. Ga shi kana masallaci kana ce na'am, ba ikon Allah ba ne? A'a.
Bai ma ana ne.
Allah ya samu dace. Sannan kuma wa rasulihi, da manzonsa, shugabannin manzanni, shine Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Tunda da na taɓo mutanenmu masu gausi, masu ainihin aka ce gausi fa na nufin rikakken waliyi. To bari mu taɓo littafinsu. Nabiyul huda baharun nada salimul ida mubiduhumu bisayfi iz abawul huda wa dhannu bi jahlin annahum turiku suda ata wal wara athara al mahabbati war rada fa anqadhahum nurun yadillu wa yaqla'u. Wannan na taɓo ishiriniya ne. Allah ya gafarta mana. Wa rasulihi, da manzonsa. Idan ka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ai ba shine na farko ba. Manzo Allah yana da iyaye, manzo Allah yana da kakanni, manzo Allah mutum ne daga cikin mutane. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta shi da waɗansu martabobi na musamman. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Qul, ka faɗa musu, annama abin sani kawai, innama ana basharun mithlukum. Saboda haka tunda manzon Allah mutum ne daga cikin mutane, akwai iyayensa, akwai kakanninsa, akwai kakannin kakanninsa, akwai tushensa. Kuma a cikin waɗanda suka gabata akwai annabawan Allah da manzannin Allah. Saboda in ka yadda da manzancin manzon Allah da annabcin manzon Allah, wannan shi yake gwada cewa annabawan baya ma ka yadda da su. Kuma la nufarriqu baina ahadin minhum wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wan nuri alladhi anzalna, da kuma haske wanda muka saukar. Saboda haka in ka yadda da haske na Alkur'ani, za ka yadda da Linjila da Attaura da Zabura da Suhufu Ibrahim da sauran littafan da Allah bai ambace su cikin Kur'ani ba. Littafan Allah, maganganun Allah, za ka yadda da wannan. Saboda haka maganan imani da mala'iku yana ƙarƙashin wannan, maganan imani da ranar takin alkiyama yana ƙarƙashin wannan, wanda da shi muka fara. Maganan imani da kaddara mai kyau ko mara kyau yana ƙarƙashin wannan. Saboda haka tun da kafirai sun ce ba za a yi takin kiyama ba, kuma sun sa Allah ya yi rantsuwa, sun sa annabinsa ya yi rantsuwa cewa za a yi takin alkiyama, to ya ku musulmi masu imani, ko ya ku masu hankali, fa aminu billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa, wa nurin ladhi anzalna, da hasken da muka saukar. Wallahu bima ta'maluna khabir. Lalle Allah wato mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ai wato fala takfa alaihi min amalikum kafiya, ba aikin da yake buya wa Allah, Ba wanda ya isa ya ɓuya wa Allah. Ai mun riga mun fala, tunda Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi. To ana ganin mala'iku ma ba taba ganin su ba, wa zai gudu? Su aljanu, idan ɗan adam yana tsoron aljani ba zai iya gudu ba, shi kuma aljani yana tsoron mala'ika. Saboda yadda mai yiwuwa muke jin tsoron aljanu, to haka su ma aljanu suke tsoron mala'iku. Misali ka kwatanta da haka don a gani. To an zo an taru waje guda, an ce ko da mai tserewa babu mai tserewa, to me zai ɓuya wa Allah? In ka yi imani ka rage makanka, in baka yi imani ba ka ruɗa kanka, ka shiga cikin ruɗani, duniyan ba za ka ji daɗi ba, lahiran ma wahala za ka sha. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.